Malam, ɗaya daga cikin mugunta da na gani mafi muni shine mutum ya auri matarsa saboda shi ɗan boko ne, baya so ya haifu da yawa. Ta haifa masa yara biyu ko uku, sai ce mata ta tsaida wannan haifuwar, sai ya kai ta asibiti a juya mahaifar. Akwai mulkin mallakan da ya wuce wannan? Ya san fa zai iya mutuwa ta auri wani, amma ita bata da haƙƙin ta sake haihuwa. Ya san kuma zai iya wata rana wulaƙanci ya sa ya sake ta ta auri wani, amma shi ‘'ya'ya huɗu ko uku yake so. Ke kuma tunda ba za ki iya daina haihuwa ba, an yi planning ya ki tsayawa, an yi wane ne ya ki tsayawa, a je a juya mahaifar. In ba za ta yi ba kuma ta tafi. Akwai muguntar da ta wuce wannan? Kana mugunta ma matar da take da rai, kana mugunta waɗanda bai ma zo ba fashi, baka ma san waye za a haifa ba. Yanzu muguntarka ta kai har wanda baya nan ma kana masa mugunta. Duk wanda yake mugunta wai don saboda matarsa kar ta haifu, ai yana gaba da wanda baya nan ne. Akwai mahaukaci sama da wanda yake gaba da wanda bai sani ba. Allah ka sa mutane su yi hankali. Sai bayan.